Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran, farko muhimman kanunsu. Za ku ji yadda masana tattalin arziki suka fara tsokaci kan hasashen Bankin Duniya da ke cewa tsananin talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta zai karu da sama da kashi 3.5. Wasu daga cikin mutane kusan 5,000 da Libya ta kora jamhuriyar Nijar sun bayyana irin yadda aka ci zarafinsu a hannun hukumomin ƙasar. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar cizon sauro ko kuma malaria, wata ƙididdiga ta nuna cewa cutar ta kama sama da mutum miliyan 260 tare da kashe kusan mutum 600,000 a nahiyar Afirka. An share daren jiya ana barin wuta tsakanin dakarun Indiya da Pakistan a Kashmir. To muhimman kanun labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta a yanzu zai karu da sama da kashi 3.5 a shekarar 2027. Bankin Duniya ya yi wannan hasashe ne a rahotonsa kan Afirka a gefen taron IMF da Bankin Duniya da aka gudanar a birnin Washington. Masanin tattalin arziki a Najeriya Dr. Isa Abdullahi ya ce hasashen bai zo da mamaki ba.
To alal hakika wannan hasashe na Bankin Duniya ba zai zo wa mutane da wani abun mamaki ba. A lura da yanayin yadda alƙalumma na Najeriya suke tafiya a tattalin arziki, musamman ɓangaren walwala da jin daɗin al'umma. Idan ana nema a ga me ya faru da talauci ko rashin talauci a ƙasa, sai an binciki mutane suna samun wadataccen abinci, wadataccen kiwon lafiya, wadataccen tufafi, wadataccen muhalli da tsafta. To waɗannan abubuwa suke nuna ana karuwa, ana samun raguwan talauci ko karuwa. Kuma idan aka dubi waɗannan alƙaluma, zaka ga abinci kullum yana da zama mutane alaƙaƙai, da kyar ake samun muhalli da dai sauransu. Saboda haka kuma manufofi na gwamnati ya kamata da tsayuwar daka za a yi akan waɗannan abubuwa, sai an ga bayansu a takaitaccen lokaci. To matuƙar ba a ga bayansu a takaitaccen lokaci ba, to za su daɗa ci gaba karuwa, kuma za su daɗa yiwuwa, saboda talakawan suna daɗa aihuwan 'ya'ya, ana daɗa yaɗuwa, kuma yanayin talaucin zai daɗa buɗuwa ne.
Masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi. Shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ƙarin 'yan adawa na kan hanyar su ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar, ciki kuwa har da gwamnoni da 'yan majalisu da sauran jigajigan 'yan siyasa, kalaman da ke zuwa a wani yanayi da masana ke gargaɗi kan dagula wato lamuran siyasar ƙasar da ke da nasaba da yawan sauya sheƙa. Wannan lamari ya sanya muhawara tsakanin 'yan Najeriya akan dalilan da suke haddasa yawaitar sauyin shekar ta 'yan siyasa daga ɓangaren adawa zuwa gwamnati, batun da masanin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero a Najeriya ke cewa.
Daman siyasar Najeriya ba a kan aƙida aka gina ta ba, ba kuma kan wata manufa ba ce illa siyasar biyan buƙatar kai ne. Da haka shi yasa za ka ga su 'yan siyasa duk inda suke hangen buƙatar su za ta biya, nan suke shiga. Ba wai wani sabon abu ba ne a Najeriya. Na farko dai akan lasa musu zuma a baki, shine kamar yadda ake magana a amfani da kuɗaɗen gwamnati da ƙarfin gwamnati a jihar da wasu, kuma ana barazana su ne domin suna da wani tabo za a yi amfani a tuna musu kamar EFCC. To wannan abun yana da nasa hatsarin, domin shine yakan ƙirƙiri rigingimu cikin jam'iyyu da kuma rigingimu tsakanin jam'iyyu. Ka duba baya a jamhuriya ta farko, irin wannan shi ya kawo rigingimu cikin AG, wanda kuma daga ƙarshe ya kai fitina iri-iri wacce hatta ba soja dama suka ƙwace mulki.
Farfesa Kamilu Sani Fagge a Najeriya. Duk da yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ba ta tattauna batun samar da 'yan sandan jihohi ba a taron da ta gudanar a ranar Alhamis. Yayin da yake amsa tambayoyi a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja bayan kammala taron tattalin arziki, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya ce ba su duba batun da ya shafi 'yan sandan jihohi ba ne saboda abubuwan da suka duba da yawa a taron.
Sai dai ya ce za a tattauna batun a taron su na gaba. Ba dai wannan ne karo na farko da ake gaza tattauna batun 'yan sandan jihohi ba a taron majalisar tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce Algeria ta koro baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara kusan 5,000 zuwa ƙasar tun daga farkon wannan wata na Afrilu, yayin da ta yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar mummunar bala'in ayyukan jin ƙai. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Galibin waɗanda aka koron sun ce sun fuskanci mummunan cin zarafi a hannun jami'an tsaron Algeria.
An koro mu, an kamo mu, an bubbuge mu, an ƙwace muna kuɗi, wayoyi duk an ikuna sun ƙwace, sun kakkare mutane, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum a gidan rufule na Taurafet.
Ya bambanta da irin sauran kaman da gaskiya wallahi an sha wahala. A yanzu ko an iya samun ƙarin bayani a wurina, sai dai in na nutsu tukun.
Mata da yara ƙanana na daga jerin mutanen da kamun ya rutsa da su a wannan karon, kamar yadda wannan uwar iyalin ta shaida min.
‘Ya'yana biyar ga suna, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan gurin, ga ɗan jinjiri guda. Ɗan kuɗin da kake tamaka ka sha ɗan ka ɗan madara ya sha sun amshi babu. Mun zo gidan rufule bisa ba mu abinci. Safiya an suka ba mu baiko ɗaya bisa ƙara ba mu yin 12 dare ta yi ɗaya gaji da kuka ya kwanta barci. Wulaƙanci ya isa, tashin hankali ya isa, babu daɗi. Ma'asalamu ko ban na fatan wani wani na ma ya koma.
Wannan ne karan farko da hukumomin Algeria ke kaddamar da irin wannan mummunan kamen kan baki bakar fata, in ji Ibrahim Francois na ƙungiyar APS mai aikin tallafawa bakin haure.
Yadda aka yi mai kirkira cikin azumin da su koro kowa ba, na san sun tattaro su duka, wanda aka koro daga Tunisia, wanda aka koro daga Maroc, da na cikin Algeria duka aka koro su duka aka turo. A sama kada suka zo sun gaji.
Tun a shekarar 2014 Algeria ta fara taso ƙiyar baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara zuwa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatocin ƙasashen biyu na wancan lokacin suka cimmawa. Umar Sani, Lagos, RFI.
Tsamin dangantaka tsakanin jamhuriyar Benin da makwabtanta Nijar da Burkina Faso ya buɗe ƙofa ga mayaƙa masu ikirarin jihadi wajen zafafa kai hare-hare da ke halaka tarin mutane a yankin Sahel. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Dangantakar diflomasiyyar da ta yi tsami tsakanin Benin, wadda ke da iyaka da Nijar da Burkina Faso, ya janyo munanan har-hare kan dakarun soji. Ko a baya-bayan nan gwamnatin jamhuriyar Benin ta tabbatar da mutuwar sojojinta 54 a wani hari da ƙungiyar JNIM da ke da alaka da Alka'ida ta ɗauki alhakin kaiwa. Ko da yake ta ce sojojin Benin 70 ta kashe. Gwamnatin Benin ta ɗora alhakin harin kan ƙasashen Nijar da Burkina Faso, waɗanda dukansu ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan juyin mulkin da suka yi wa farar hula da alkawarin kawar da matsalolin tsaro da ƙasashen yankin na Sahel ke fuskanta tsawon shekaru. To sai dai dama Nijar da Burkina Faso sun zargi Benin da samar da sansanin soji ga shugabannin ƙasashen yammacin duniya domin rarraba kawunan su. Zargin da Benin ta musanta, wanda hakan ke nuna akwai haɗin gwiwa tsakanin dukkanin ƙasashen uku domin shawo kan matsalolin da suka addabe su. A yanzu tsamin dangantakar ya sanya gwamnatin Benin ta bayyana cewa da a ce akwai haɗin kai tsakanin ƙasashen da take maƙwabtaka da su, da tuni an samu sauƙin lamarin. Burkina Faso da Nijar dukansu na yankin Sahel, yankin da mayaka masu ikirarin jihadi suka aikata rabin kashe-kashen da aka gani a shekarar ta gabata.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar cizon sauro ko kuma malaria ta duniya, ƙididdiga ta nuna cewa har yanzu cutar na ci gaba da yi wa nahiyar Afirka mummunar barna, kuma da wuya a iya kawo ta a 2030 kamar yadda aka yi hasashe a baya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙididdigar masu ruwa da tsaki kan harkokin lafiya a duniya ta nuna cewa 'yan Afirka sama da miliyan 263 ne suka yi fama da cutar a 2023 kaɗai, sai wasu sama da 600,000 da suka mutu a dalilin cutar a bara kaɗai. A baya dai ƙasashen duniya da haɗin gwiwar hukumomin lafiya sun sha alwashin kawo ƙarshen cutar a nahiyar Afirka kafin ƙarshen shekarar 2030. Sai dai fatan nasu ya game da tsaiko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yanke shawarar rage kuɗaɗen tallafin da ƙasar ke baiwa hukumomin lafiya. A cikin shekaru 25 da suka gabata, shirye-shiryen yaƙi da cutar ta malaria ya laƙume sama da biliyoyin daloli, yayin da cutar ta kama mutane fiye da biliyan 2 a sassan duniya, sai wasu miliyan 13 da suka rasa rayukansu. Yayin taro kan bikin wannan rana a birnin Geneva, mafi yawancin ƙwararru na ba da shawarar a mayar da hankali kan yaƙi da sauro a maimakon kashe biliyoyin kuɗaɗe wajen samar da rigakafin cutar. Har yanzu dai cutar na ci gaba da galabaitar da jama'ar ƙasashen nahiyar Afirka, wadda ta dogara da tallafin da take samu daga ƙasashe da hukumomin ƙetare.
Kiran fitowa zanga-zanga da babbar jam'iyyar adawa ta yi a ƙasar Ivory Coast a wajen kotun da ta dakatar da ɗan takarar ta tsayawa shugaban ƙasa ya samu halartar mutane ƙalilan. A ranar Talata ne dai kotun ta cire sunan Tidjane Thiam cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a wani hukunci da babu damar ɗaukaka ƙara. Ƙasashen Congo da Rwanda na shirin rattaba hannu kan wata yarjejeniyar inganta zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki a birnin Washington, abinda ke ake ganin wani ɓangare ne da Amurka ta samu nasara aiwatar da shi na kawo ƙarshen tashin hankali, musamman a gabashin Congo yayin da take fama da hare-haren 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Yarjejeniyar dai na fatan kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da aka kwashe shekaru da dama ana fama da su, waɗanda suka samo asali daga kisan kiyashi da aka fuskanta a Rwanda, tare da fatan ƙasashen biyu su jawo hankalin Amurka wajen zuba jari musamman a ma'adanai. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masani ne kan alakar ƙasashen ƙetare, ga kuma tsokacin da ya yi.
Sun rena ƙasashen Afirka, to kaga sai waɗanda ba su cikin su kenan, kamar irin Majalisar Ɗinkin Duniya. To yanzu mun waye gari ƙasar Amurka yanzu tana magana da su, kuma dama tana ba su gudunmuwa, misali kuɗi da kuma na dabarun noma da ke da kuma ma'adanai da take ba ƙasar Congo, tana ƙoƙari tana taimaka mata kan wannan. Sannan kuma Rwanda ma suna taimaka mata wannan abin dole. To kaga akwai dalilin da yasa za su saurari ƙasar Amurka akan wannan abu. A shiri da muka yi da ku a baya na yi magana kai cewa dama ko Amurka ɗin ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ne za su yi wannan abu. Allah ya sa kuma wannan maganar ta haifar da ɗa mai ido idan aka yi ta, kuma Allah ya sa su ce kuma a samu dawwammamen zaman lafiya, saboda kowannen su, kamar yanzu ƙasar Rwanda tana ƙoƙari ne wai ta rama abin da dumuwar da ƙasar Congo ta ba da rigimar da aka yi ta da basasa a gidanta a 1994. So wannan kuma idan mutum bai manta abin da ya faru a baya ba, zai iya zama matsala a ce kowane lokaci kana riƙe da mutum ko kuma ya kawo wanda zai iya kawo mummunar gaba ba za a iya sasantawa ba.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. An shafe tsawon daren jiya ana musayar wuta tsakanin dakarun India da Pakistan a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu ke takaddama a kan shi, ko da yake babu cikakken alkalma kan asarar rayukan da kowane ɓangare ya yi, a wani yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da kiraye-kirayen ganin ƙasashen makwabtan juna sun kai zuciya nesa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Shugaban ofishin Pakistan da ke Kashmir, Sayyid Ashfaq Jilani, ya bayyana cewa dakarun sun yi musayar wutan ne daga kan layin iyakar da ta raba ƙasashen biyu masu ƙarfin nukiliya ba tare da kowane ɓangare ya tsallaka ɗaya ɓangaren ba. Babban jami'in ya ci gaba da cewa babu farar hula ko guda da wannan musayar wuta ta shafa, kuma lamarin ya lufa zuwa tsakar ranar yau Juma'a. Tun farko sojin Indiya sun kai su mame gidajen mutane biyu 'yan Pakistan da ke Kashmir tare da tashin su da bama-bamai, a wani yanayi da mahukuntan Delhi ke zargin Islamabad da taimakawa 'yan ta'addan kan iyaka da galibi ke kaddamar da hare-hare kan bakin da ke ziyartar yankin don yawon buɗe ido. Alaka tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna ta sake taɓarɓarewa bayan harin Talatar makon nan da aka kai kan 'yan yawon buɗe ido a yankin Pahalgam da ke Kashmir, wanda kuma bayanai suka gano cewa biyu cikin maharan dukkaninsu 'yan Pakistan ne. Dalilin da ya sanya Indiya korar dukkanin jami'an diplomasiyyar Islamabad, da yake ita ma Pakistan ta mayar da martani.
A gaida Azima Bashir Aminu. Magajin garin birnin Kyiv, Vitali Klitschko, ya bayyana cewa watakila akwai buƙatar Ukraine ta sallama wani yanki ga Rasha domin samar da zaman lafiya a wato na wucin gadi tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana wannan rahoto.
Kalaman magajin garin na zuwa ne a yayin da aka shafe sama da shekara 3 ana gwabza yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, wadda ta mamaye yankuna da dama a yankin yammaci da gabashin Ukraine. Amurka dai na ta ƙoƙarin zaburar da ƙasashen biyu domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya, amma dukkaninsu sun ƙi nuna wata alama ta amincewa da shirin sallama wani yanki. Sai dai magajin garin na birnin Kiev ya ce duk da cewa babu adalci a matakin, amma sallama yankin ga Rasha na ɗaya daga cikin abubuwan da ka iya kawo zaman lafiya. A wani labarin daban, wani babban janar na sojin Rasha ya rasa ransa sakamakon wata mota makarar da bama-bamai da ta tarwatse a kusa da birnin Moscow a wannan Juma'ar. Kuma tuni aka zargi Ukraine da hannu a harin, ko da yake kawo yanzu Ukraine din bata ce open ba game da farmakin. Kazalika wani labarin na cewa Rasha a shirye take ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine, kamar dai yadda aka rawaito daga bakin ministan harkokin wajenta Sergei Lavrov a jiya Alhamis, sai dai ya Nana da cewa akwai fasaurar na akaba.
Wasu rahotanni na cewa Amurka na shirin sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta baiwa ƙasar Saudiya makamai da kuɗin su ya kai dala biliyan 100. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce wasu majiyoyi shida da ke da masaniya kan batun ne suka tabbatar da wannan yarjejeniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International.